Yau cincin ɗin kaza, wato chicken nuggets, za mu dafa mai daɗin masifa da bala'i. Mu je zuwa. Ku samo chicken breast ɗinku mai tsoka. Idan ba ku da shi, duk abin da ku samu a cikin kaza ku zo ku niƙa shi, bani da asara. Ku ɗan yanka masa albasa yayi laushi sosai, kun ga yadda na yi. Bacin ya nuku, ɗan sa masa season, na ɗan sa masa cornstarch, na juya shi ya nuku sosai, sai na fara ciccura shi. Idan kun ga ma ku shape ɗin ƙuli ƙuli, sa masa ƙuli ƙulin kaza, ku yi fanke, ku sai masa fanken kaza ku sani. Na sa shi a fridge ya sanyi. Ya ɗan daskare kana a gefe kuma na samu bread crumbs, wato diddigan biredi, sannan samu ƙwaye na guda uku. Na seasoning bread crumbs ina da paprika da sauran abubuwa domin yayi taste. In ka ɗauko naman da ka cura, sai ka saka shi a cikin diddigan biredi, ka sa shi a cikin kwai, ka yaka, sai ka nufi mai ka je ka tsumbula shi a ciki. Kada ku barbara masa wuta, ku bar shi a low. Idan ku barbara masa wuta ya ƙone, ba ni da asara. Gashi nan dai ku gama ya soyi sosai ya jajawo. Nan kuma chili sauce ina ne, sai kuma ɗauko mayonnaise na sa shi a waje ɗaya na juya shi saboda shi za a ci. Kun ga yadda chicken nuggets ina suka fito wani fresh, kun ga yadda yake, ku gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sa shi a cikin sauce ɗinka, ku saka ku ji wayyo, kun ji yadda yake yin crunchy. Alhaji kurus kurus, loma ta biyu, kun ga kaina kamar tambata ɗan iska, cibiri cibiri, ku ka sani. Ku zo mu ci. Tunda nake ban taɓa cin chicken nugget mai daɗin wannan ba. Kai jama'a, ku ga consistency, wayyo Allah.